Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na 6. Ya isa mina ƙoƙarin fiddo kuɗin liƙe shi daga mota, ya ji wayar shi ta yi ƙara. Ya duba bai san lambar ba. Ya ɗaga wayar daidai lokacin da ya fito da rafa kuɗin masu yawan gaske. Waye? Ya faɗa a gaggauce. Muryar ta ya ji Hindi ce. Ya zaro ido. Idan kana son sanin ko ni wace ce, ka zo yanzu ka same ni. Dif ta kashe wayar. Yayi mamaki sosai, ya ƙura wayarsa ido, me ya kamata yi? Shin zai bar bikin gidansa ya je? A jiya zuciya ya jikinsa ya mutu, kiran wayar ya kuma yi, ga mamakinsa sai ya ji switch off. Rashi ya ɓaci, a kira a ce ana son ganin ka sannan a kashe waya? Yayi tsaki, shi fa ba zai ƙara karambanin bincikar wace ce ita ba har sai lokacin da ta gaji ta aiwatar da mummunan ƙudurinta. Da sauri ya koma cikin gida, hannunsa riƙe da damin rafofi na liƙi. Liƙi sosai yake mata, gurin ya cika da mutane, kowa na liƙi, ana ta zuba kuɗaɗe. A hankali ta zame daga cikin filin rawar ta nufi cikin gida. Kai tsaye ɗakin ta nufa ta rufe gam, sannan ta zauna ta rushe da kuka. Kuka sosai take, zuciyarta a kuntace. Me yasa ya Khalil yake mata haka? Me yasa rayuwarta take cikin rashin sa'a? Me yasa komai yake zo mata a dabarbarce? Kuka ta saka, wanda take mutukar so yau ake sa ranarsa da wata. Shikenan ta yi asarar first love ɗinta? Me yasa shi baya son ta? Ta yi shiru tana tunani. Zuciyarta ta tuna mata, baya son ki zai yi kissing ɗinki? Murmushin jin daɗi ya kubce mata, ɗazu ɗazu ya shanye min lips. Ta sa hannu ta shafa lip ɗinta ta lumshe ido, ta tuno lokacin da yake kissing ɗin da tsikar jikinta ta tashi. Idan ta ya kai kan wayarta, baya son ki zai sai miki waya iri ɗaya da ta budurwarsa? Dariya mai haɗe da kuka ta yi, ta janyo wayar haɗe da rungume ta a kirjinta. Ta kunna wayar ta buɗe hotunan da ta yi musu, ta tsaya kan wanda suka yi ita da shi, yayi masifar kyau. Perfect match, ta faɗa tana murmushi. Ina son ka Mr. Kofi, kai ka dace da tsari na, da kai kawai zan iya rayuwar aure. Haka ta sambatu zuciyarta kamar maɗaci. Kiɗan da take ji ya fara damunta, haushi ya cika ta. Sai yamma likis dan har an fara kiran sallah sannan ta ji hayaniya ta dan tsaya. Kiɗan ma an tsaya. Ta ji daɗi. Kwankwasa ƙofa aka yi, ta tashi ta buɗe, gabanta ya faɗi. Ba walwala a fuskar sa ya shigo haɗe da rufe ƙofa yana kallon ta. Da gani ka san na tuhuma ne. Ke ba kya jin magana ko? Me na ce miki? Ba na ce ban yadda ki koma ba? Shiru tai kanta a ƙasa ta rasa amsar bashi. Zan ɗau babban mataki a kanki. Me Prince AK Garkuwa yake ce miki? Murya tana rawa ta ce cewa yana so na. Rintsa ido yayi cikin jin haushi. Ki kuma me kika ce masa? Ban bashi amsa ba. Dariyar me na ga kuna yi da shi? Ta yi shiru. Baki ji ba ne? A'a, ban, wallahi ba komai Mr. Kofi. What? Mr. Me? Da sauri ta sa hannu tarbi bakinta, san bata san da sunan da ta kira shi ba. Murmushi yayi ganin ta tsorata. Ki faɗa masa kina da miji, ba na son na kuma ganin ki da shi. A da ta ce miji, ni fa ya Khalil ba a mun miji ba. Matsowa ya kusa da ita ya sa hannu ya ɗago mata da fuska. Look, dago kai ki kalle ni. Ta dago kai a tsorace. Ni na yi miki miji, ba na son ki kula kowa. Ta sunkuyar da fuskarta, ya sake dago da fuskar. Me yasa kike son wahalar da kanki? Ta kalle shi, shi ma kallon ta yake, suka kura juna ido ba tare da sun farga ba. Muryar shi ta ji a sanyaye, Jennifer. Ya kira sunanta, jikinta a mace ta amsa da kyar, haɗe da sauke fuskarta. Dago ta ya kuma yi matso gab da ita, suna jin iskan numfashin juna. Kin fi son ki ta wahalar da kanki? Me yasa ba za ki ba zuciyarki abin da take so ba? Ya faɗa yana kurawa lips ɗin ta ido. Babu komai a zuciyata. Ƙarya kike, akwai. Kin fi son ki bar shi a ranki, sai dai ki shigo ɗaki ki ta rusa kuka. Da sauri ta kalle shi, ki faɗa please. Ya faɗa cikin wani yanayi idan shi akan leɓanta. A hankali ta zame ta yi ƙasa, ya bi ta da kallo don jikinsa ya matuƙar sanyi. Ya juya zai fita, ta bi kyakkyawan bayan shi da kallo. Ki tabbata kin faɗa mishi abin da nace, sannan kada ki kuskura ki bashi nan baki. Ya fice daga ɗakin, hawaye ya sako mata, ta rasa gane inda ya sa gaba. Ta miƙe da kyar ta shiga toilet don ta yi wanka. Tana fitowa daga wanka ta sa doguwar rigar lace, ta shafa mai haɗe da yin kwalliya sosai, duk da ta san dare yayi ba kuma inda za ta. Tana cikin shafa jambaki maroon Ruby ta shigo. Kina nan ana can ana ta neman ki? Ta zaro ido kaɗan, wa yake nema na? Yake Garkuwa, kin rikita min burofa, ki sauri. Ta yi shiru saboda ƙaran kiran wayarta. Murmushi ta yi, special bro ga ta nan. Ta yi dariya, to shikenan, kafa ta kafa ta zan kawo maka ita yanzu nan. Ta katse wayar, kin ga yadda ya ɗaga min hankali shi Jennifer Jennifer. Ta so mu je. Gaban Jennifer ya faɗi da ta tuno da gargaɗin Mr. Kofi, sannan tana matuƙar jin kunyar Ruby, ba za ta iya mata musu ba. Jikinta a sanye ta miƙe ta bayanta, riƙo mata hannu ta yi suka yi ɓangaren ya Khalil. Kai tsaye ɗakin suka shiga, ita kama tsorace ta shiga ɗakin. Zaune ta gan shi da farar singlet, yana ganin sa ya saki murmushi. Specialist, na gode sosai. Dariya ta yi, na cika alƙawari, a sha hira lafiya, ta juya tana dariya. Ya harari Jennifer, shine kika gudu kika bar ni ko? Kai ɗan raina hankali, ga ta nan da kace baka santa ba. Da sauri ta kalle shi dan bata san yana ɗakin ba. Yana kwance akan three-seater, yana sanye cikin farar da tricota, yana danne danne a wayar shi. Cikin haɗari ya ce, me haka Prince? A gaban yarinya kake irin wannan zancen? Dariya yayi, sorry manya. Jennifer ya kira sunanta ta amsa. Ina son na ji amsa ta. Ta saci kallon ya Khalil idan shi akanta ya galla mata harara. Ƙarar shigowar test ta ji ta duba, ya Khalil ne. Ki faɗa masa kina da miji. Ya sake tambaya ta, kin amince zaki aure ni? Dabara ta faɗo mata, ta ce ina so ka bani lokaci zan yi shawara. Wani kallo ya Khalil ya mata, wani irin tunani malama, ki bashi amsa sa yanzu. Khalil, please ka bi ta a sannu. A tsorace ta ce ka yi haƙuri an mun miji.
Ta kalli ya Khalil ya mata jinjina da hannu, ta saki numfashi. Wannan ba damuwa ba ne Jennifer, tunda baki aure ba. Zan ci gaba da neman aurenki har sai kin yi aure zan haƙura. Suka kalli juna, ta yi murmushi haɗe da cije leɓen da na ƙasa, wato ta rama abin da yake mata. Kwafa ya miƙe ya shiga bedroom ɗin shi. Yana farin gurin ta ji zaman gurin ya gundure ta. Ta miƙe za ta tafi, wayarta ta faɗo. Yake ya sa hannu ya ɗauka ya dialing ɗin number shi. Kiran ya shigo wayar sai ga number, sannan ya miƙa mata wayar suka sallama ta fice daga ɗakin. Jacob ta faɗa kan gado tana tunanin abin da ya faru tsakaninsu. Banko ƙofa ta ji an yi, gaban ta yi mummunan faɗuwa ganin su Zara. Cikin tsawa Zara ta ce, "Uban waye ce kiwo Prince yake magana? Ke wace irin mayya ce? An ta ji da anya ko banza take barin maza? Shegiya duk inda ta je sai an ce ana santa. Ina fa banza? Aguma take musu irin nasu na mugayen yare. To wallahi a hirɗinki," Jidda ta ce. "Kina kallo fa da kyar na raba ta da ya Khalil. Irin bakin cikin da na kunsa akan wannan kafirar. Wai ma waye gayyace ki taron mu? Kin wani sa wani banzan material ɗinki kina rausaya wai ke mai kyau. Faɗa min su waye munana." Zara ta ce, "Wonin na ƙarshe, don ubanki ki fita daga harkar eki dan yafi ƙarfin ki. Ki je ki samu ɗan jagaliya dangin su Ojuku ki aura, ba ki dinga hange hangen waɗanda suka fi ƙarfin ki ba. Sha sha sha. An ta ji da yarinyar nan sai mun mata jami'a, na fuskanci ƴan rainin hankali ce. Cikakke ƴar iska ba, za mu yi maganin ki, kin kusa barin gidan nan ki koma can a cigaba da sai da garau garau." Suka yi mata tas sannan suka fice. Ta share hawayen fuskarta da ya zubo ta yi tsaki, ki kika damu da wani Prince AK garkuwa. Ba su daɗe da fita ba ya shigo a wahalce, ta kalli ƙofar, yau kam ta ga ta kanta. Ya tsaya tsaye hannunsa a cikin aljihu. "Ba za ki huta ba har sai kin faɗa abin da yake cikin zuciyarki. Kada ki kuskura wata alaƙa ta haɗa ki da shi. Ki yi maza ki yanke ta, ki faɗa masa ki ce mijinki baya buƙatar ganin ki da kowa. Ko dole ne?" Ya ja wani ƙaramin tsaki. Ta turo baki, "Ni fa ba suna na ke ba." Yayi shiru yana kallanta, "Ni kuma da shi ne niyyar kiranki. Me yasa ba za ki faɗi maganar da barin da zai iya jawo miki ciwo ba? Shikenan, tunda kin zaɓi ki bata ta wahal da ke." Ya fice ta bi kyakkyawan bayan shi da kallo tana mamakin maganganunsa. A hankali ta furta, "Ina son ka Mr. Kofi, amma ba za ka taɓa jin kalmar a bakina ba, ko da kuwa za ta zame min illa a raina." Kuka ya kubce mata ranar kan bata yi bacci ba, tunane tunane ta kwana tana yi. Washe gari ya yi sai mai wuce ofis ya ɗauko wasu muhimman takardu da ya manta su a can. Yana shiga ya gansu su uku, biyu maza ita kaɗai mace. Ya kalle su, ta wayoyo tana zabga masa shu'umin murmushi. "Kana mamaki ne?" Ta faɗa tana kallon sa. "Me abin mamaki dan na ganki a nan bayan na san zaki iya aikata abin da ya fi haka? Me ya kawo ki ofis ɗina? Ko kin gama aiwatar da aikin da ya kawo ki gidanmu? Wai shin Jennifer ke wace ce?" Murmushi ta kuma yi, "Ni ma shi nake so na sani." Ya wurga mata kallo, "Wannan kuma ke kika sani dan ba zan yarda da salon rainin hankalinki ba." Katse shi ta yi, "Please Haisam, wace ce Jennifer?" Miƙewa yana kallon ta dan gani yake ta gama rena masa hankali. "Wace ce ke? Ni kike tambaya matsayinki? Ni ba ni bace Jennifer." Ta kalli mazan nan biyu marasa kyan gani suka fita. "So nake na san wace ce ita. Suna na Hindu." Wani kallo ya mata, "Me yake son ce min?" Kwantar da kai ta yi, "Na faɗa maka ba ni bace Jennifer. Wace ce ita?" Yayi shiru haɗe da kallonta, "Ina jinki," ya faɗa yana gyara zama. "Suna na Hindu, ban san kaina ba, ban kuma san wace ce ni ba. Na taso a hannun mariƙi na gawurtaccen ɗan fashi da damfara, ɗan safarar kayan maye. Yanzu haka yana hannun hukuma a tsare, kafin a kama shi ya sha faɗa min ba shi ya haife ni ba. Duk lokacin da na girma zai bani wani labari mai ban mamaki a kaina. Kwatsam ranar da muka je fashi a shopping mall na ganka, har ka kira ni da wani suna da ya ban mamaki. Dalilin da yasa na hana a kashe ka kenan, dan abin da na daɗe ina nema kenan, ina son in san kaina. Shi yasa ne ta bin diddigin ka har na gano inda kake." Shiru yayi yana kallon ta dan shi san bai yadda ba ita bace. Wai shi ya ciro ya kira Mahbub, ba ta daɗe ba tana ringin ya daga. "Dan Allah Mahbub, haɗan da Jennifer zan sa ta wani aiki. Ga ta ma muna tare da ita a kicin," ya mika mata waya. A tsorace ta amsa, ya rasa me zai ce da ya ji muryarta. Tabbas ita ce. Ya kalli Hindata da take gaban sa ya kuma saurari muryar Jennifer. Da kire sai ta kanshi ya ce ta dafa masa indomie yana nan tafi, ya kashe wayar. Ya kalli Hindata ta yi murmushi kaɗan, ya saki numfashi, "Ikon Allah, Allah mai halitta. Kin san wani abu?" Kai ta girgiza. "Daidai da magana ku iri ɗaya ce ba bambanci, yanzu ya yake so a yi? Ina so duk yadda za a yi yanzu ka kira ta ta zo nan ofis ɗinka mu ga juna. Kamata yake tashi mu je gidanmu." Kai ta girgiza masa, "Ko da zan je gidanku to ba yanzu ba." Kai tsaye nan Jennifer ya kira, ta daga a tsorace, ya ce ta zo za ta raka shi kasuwa, akwai kayan matan da yake son ya siya, amma a ofis za ta same shi yanzu yanzu Dan Juma ya kawo ta. Ganin cewa a gaggauce ce ta zo, ta fito da sauri ta faɗa Dan Juma ya ɗauke ta suka taho. Ba su ɓata lokaci ba suka iso, ya ce Dan Juma ya juya, ita kuma ya ce ta shigo. A tsorace take dan gani take wata mugunta ya shirya mata. Ta ga mace a zaune amma bata ga fuskar ta ba, sai da ta je gab da ita ta sace kallonta. Karab suka haɗa ido. A kiɗime suka miƙe lokaci ɗaya suka miƙe haɗe da ƙurawa junansu ido. Jennifer ta nuna ta da yatsa, "Wace ce ke?" Hawaye ya zubo Hinda ta ce wa Haisam, "Kai namijin ƙoƙari. Dole ka kasa tantance ni da wannan halittar. Alhamdulillah, lalle wahala ta zo ƙarshe. Ki kare min kallo, ni yar uwarki ce." Rungume da tai, ita dai Jennifer mamaki da ta'ajjibi ya hana ta magana. Ta zauna jikinta na karkarwa, Hinda ta ce, "Dole ki kasa magana. Tashi mu je ki nuna min iyayenmu, a bakin su za mu ji komai." Haisam ya miƙe, "Gaskiya kam dan al'amarin naku akwai son jin dalili." Gaba ɗayansu suka miƙe, ita kam Jennifer bin su kawai take har suka shiga mota. Da ke Haisam ya san hanya, kai tsaye ya hau titi. Hinda ta kalli Jennifer, "Kin ki magana." Ta kawo wani gwarin numfashi sannan ta ce, "Mamaki ne ya kama ni, ban taɓa tunanin haka ba sai gashi na ganki. Wallahi babu wani abu da ya bambanta ni da ke a zahiri sai dai ko a baɗini. Na yi mamakin wannan ikon Allah, ni kaina ban yi tunanin tsananin kamar mu da ke ta kai haka ba. Daidai da muryar fa, ai ko ba a faɗa ba an san mu ƴan uwan juna ne." Haisam ya tsaya daidai ƙofar gidansa Jennifer, kai tsaye cikin gidan suka shige. A ɗaki suka tadda maman David ita da Papa David a kwance akan cinyarta. Da gudu Jennifer ta ƙarasa haɗa da faɗawa jikin maman David.
Oyoyo mai Jenny. Sai Sam suka karaso shi da Hindu. A razana maman David take kallon Hindu. Murmushi ta yi. Hindin da shigo, Jennifer ta nuna wa maman David Hindu. Mama, dama mu bi kika haifa? Ya aka yi baki taɓa faɗa min ba? Ba ta rai ta yi, ke kaɗai na haifa, wannan ban santa ba sam. Papa ne ya kalli Hindu da mamaki ya ce, wannan wani irin kama ne? Miƙewa mama ta yi, me kuka zo yi? Ta ce wa Haisam, kuna son sawa ƴata wani tunani ne? Dama sam hankali na bai kwanta da aiki a gidanku ba. Ku tashi ku fita, ni ƴata ita kaɗai na haifa, ban san ki baki, ta nuna Hindu. Hawaye ya sako wa Hindu, ko baki faɗa ba ni na san ba ke ce uwar mu ba. Hannu ta sa a cikin rigarta ta zaro ƙaramar bindiga ta nuna kan David. Ko ki faɗa min gaskiya ko na kashe ramamman ɗan nan naki. Kuka mama ta sa, please kar ki harbe shi. Haisam ya miƙe, Hindu ki ba a hankali, kada ki harbe shi. Idan habba ta faɗi gaskiya ba kashe shi zan yi, in kashe wancan mijin nata mai kwala kwalan ido. Jin an ambaci papa ya sa ya ce, ko baki harbe ba dole gaskiya ta yi halinta. Kuka Jennifer ta sa, kina da hankali? Dan sun ce ba iyayenki ba ne shine zaki kashe su? Yi min shiru, Hindu ta watsa mata tsawa. Ba iyayenki ba ne. Papa ya miƙe, ina zaka? Hindu ta faɗa tana nuna shi da pistol ɗin hannunta. Ya ɗaga hannu sama, zan ɗauko muku ta shaida ne. Tana ina? Ta tambaye shi. Ya nuna wani tsohon akwatin shi, Haisam ya tashi da kansa ya ɗauko. Papa ya buɗe, jikin shi na rawa, ganin an buɗe akwatin ya sa mama rushewa da kuka. Wata leda ya ɗauko a cikin akwatin ya zazzage ta. Kayan jarirai ne na sanyi da wani ƙaramin ɗan kuna da awarwaro na gwal suka faɗo. Sai envelope, ya ciro wani ƙaramin hoto, tabbas Jennifer ‘yar uwarki ce. Dan gashi nan a hoton da muka tsince ta. Ya mika mata hoton ta kalla, hawaye ya sako mata. Duk wayannan kayan ina da irin su, ya aka yi ka tsince ta? Yana rubuce a ranar Talata a shekarar 1995 watan Juli a nan garin Kano a unguwar Jambulo da safe muka tadda an ajiye ta a gefen bola. Daidai ƙofar gidanmu na can, jikinta ɗauke da wannan kayan, kunnanta da wannan barima, hannunta sanye da wannan awarwaron. Sai wannan envelope din, a ciki kuma an saka wannan hoton da kuma takardunta na haihuwa. Kwanan watan ranar ya nuna watan ta 1 da kwana 10 cif. Rushewa da kuka suka yi dukkan su Hindu da Jenifa. Ita Hindu tana kukan bakin cikin wannan lamari, cikin kuka ta ce rana ɗaya aka hullar da mu. Hannu ta sa a aljihu ta ciro barima irin ta Jenifa da awarwaron sak iri ɗaya. Sauran kayan suna cikin mota. Ita kam Jenifa kukan ta rasa gane kanshi. Babban bakin cikin ta bata san wata rayuwa za ta fara ba. Da mamaki papa ya ce, kina nufin kima wullar da ke aka yi? Kai ta daga masa. Tabbas ina so ku bani yar uwata mu je mu bincike asalin iyayenmu. Papa, mun gode da taimako. Jennifer ta tsaya da kukan, na gode iyayena, har gobe ku iyayena ne, kuna raina, amma ku yi hakurin rashi na wani lokaci. Lokaci ɗaya na ji ina son ganin asalin iyayena. Dole zan bi ta, ba zan iya zama da wannan dokin ba, ta karasa da kuka. Mama ma kukan take yi, na baki goyon baya Jeni, Allah ya baku sa'a. Hindu ta miƙe, Haisam ma ya miƙe, zuciyarsa cike da tausayin su. Jennifer ma miƙewa ta tana kuka, mama zan dawo nan da kwana 2. Ta fice da sauri tana kuka suka shigo mota gaba ɗayan su. Haisam ya ce ina za mu? Hawaye na sakowa idan Hindu ta ce gidana da yake cikin hoto da GRA. Ya ce ita kuma Jennifer fa? Shine ban san yadda za mu yi ba. Mu je shan din ma yanke shawarar yadda za a yi. Basu bata lokaci ba suka iso kai tsaye falo suka zauna dukkan su jikinsu a sanyaye. Jennifer ta ce ta ina za mu fara neman iyayenmu? Haisam ya ce wai Hindu wace ce wannan matar da na ganki da ita a Saudiya? Ta yi masa wani irin kallo, Saudiya? Ta maimaita yes, ya faɗa yana kallanta. Ko baki bace Sultana? A razana ta miƙe cike da jin daɗi, ba ni bace, alhamdulillah, ba ni bace, shikenan wahalar mu ta yanki. Iyayenmu na can, duk yadda aka yi matan nan ita ce mahaifiyarmu. Ikon Allah, Haisam ya faɗa, tabbas kuwa dan akwai Sultana, dan banda yanzu kin ce min baki bace ba zan taɓa yadda ba. Dan yadda kuke tsananin kama da Jennifer haka take da ku. Ita ma Jennifer daɗi ta ji ya kama ta, yanzu ya za a yi mu je Saudiyan? Ni in kun yadda ma gobe mu je. Kai Haisam ya girgiza mata, ba zai yi gobe ba, nan da one week dai. Haisam please, inda ta faɗa zuciyarta tana cike da kwaɗayin son ganin iyayenta. Ki kwantar da hankalinki, dole sai mun yi wa Jennifer biza a cikin satin nan. A jiya zuciya Jennifer ta yi, Haisam ya kalle ta, ya zo ce shawara kuka yanki. Ta me? Suka tambaye shi. Jennifer mana, anan zan barki. A aya Haisam, tare za mu koma gida dan ban san kowa ya san wannan zancen har sai mun gamu da iyayenmu. Please ka rufa min asiri. Murmushi yayi, ba komai, gobe gobe zan sa a fara miki shirye-shiryen tafiya. Ya miƙe yana kallon Hindu, kefa. Ku tafi ku banni anan dan ni ban da wata matsala. Suka wuce. A cikin mota Jennifer ta dake, ya Haisam ina son tambayar ka. Wai shin ya aka yi haka ta faru? Ya kwashe komai ya faɗa mata, ta fashe da kuka yana rarrashin ta har suka zo gida. Suna shiga suka ci karo da shi yana ƙoƙarin shiga mota, yayi mamakin ganin su tare, nan da nan fuskar shi ta canja, gaban ta ya faɗi. A sanyaye ta fito daga mota yana hararta, cikin gida ta shige tana jin tsoron abin da zai biyo baya. A wahalce ta zauna a gefen gado haɗe da dafa kanta da yake juyawa, anya kuwa ita ce? Jin kanta take tamkar ba ita ba. Wai mama da papa ba su suka haife ta ba? Jin abin take kama a mafarki. Ta fito daga ɗaki za ta gyara falon ƙasa, a zaune ta gansu dukkan su dake har yanzu gidan a cike yake da bakin da basu tafi ba. Yau umma na ta ji muryar Jidda, kin ga mahaukaci yarinya da muke magana ta dazu, ta nuna Jenifa. Wacce aka kira da mama ta ce, au wannan ce? Ai na ta ci yar wani kusa ce a garin nan, yadda naga tana ɗaukar kanta jiya tana wani liƙa daloli. Ashe yar su Ojuku ce, yar gidan Malam Shehu. Ke, jaraba kike kowa? Gaba ɗaya falon suka sa dariya banda Momi da Ruby. Zara ta ce Jenifa, oke kuma wa kike zo nan? A tsorace ta je kusa da ita, hannu ta sa ta damƙi kunnenta. Me matsayinki a wannan gidan? Tana zub da hawaye ta ce yar aiki. Kin ga wannan? Ta nuna Zara da Jidda, da ki taba musu gara ki taba ni, akan su babu abin da bazan iya ba. Bani da kyau in aka shiga gona ta, tun ji aka kawo min ƙararki. Babu ke babu Ibrahim, bare kuma Prince yake garkuwa saboda ba sa'anninki ba ne, sun girma ajinki. Banda ma jaraba irin ta namiji me zai yi da kazanta? Dan Allah tashi, ta sakar mata kunni. Maza kawo min haifo da kilin na wanke hannuna na taɓa kazanta. Fice ki ba mutane waje, sumsum ta wuce tana zubar da kwalla. Tana shiga ɗaki gada ta faɗa haɗe da rushewa da kuka. Ƙara wayarta ta ji, ta ɗaga ba tare da ta duba suna ba. Muryar Momi ta ji.
Ki yi haƙuri Jennifer, bani da yadda zan yi ne saboda ƙanwar daɗin su Zahara ce. Ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce. Ba komai momi, na gode. Ta rarrashe ta sosai sannan ta kashe waya. Da yamma tana zaune a ɗaki ya shigo kamar koyaushe, fuskar shi ba walwala. Ya tsaya tsaye, ina kika je ki da Haisam? Ta yi shiru don ba ta yi tsammanin tambayar ba. Ke, ba ya ji na ne? Cikin ina mun je kasuwa ne. Daga yau na hana, ya faɗa cikin faɗa. Ya yi shiru sannan ya ce a sanye, kada na ƙara ganin kin fita da kowa, kuma ba na son na sake ganin ki da Mahabub. Ban yarda da ƙawancen ku ba. Sannan daga yau kar na ƙara ganin ki da ƙaramin gyale. Kina ji na? Kai ta ɗaga masa. Ki yi magana. Ina ji kuma zan kiyaye. Yayi kyau ya ce sannan ya fice. Hawaye ya balle mata tana ganin abu iri-iri. Cikin sati ɗaya ya sami ya gama musu komai na tafiya, ta yi wa momi ƙarya za ta je Edo State suka taho Saudiya. Da yamma suka sauka, Jennifer haushin Hindu kawai take ji saboda ta sa an da yaranta maza biyu marasa kyan gani. Ga gefe guda na zuciyarta haushin Hindu take ji bata san dalili ba. Haisam ya masa jagora don zuwa masaukin su, a hanya danja ta tsayar da su. Yana waiwaiwa fuskar sa ya ganta cikin mota tana waya, fuskar ta cike da nishadi. Hamdala yayi da sauri suka tambaye shi, ya ce ga wacce muke nema nan a gaban mu. Ba za su iya ganin ta ba, dole suka hakura. Haisam ya ce direban sai bi bayan motar da ake janta. Ba su daɗe ba suka zo wani tamfatsetsen gida mai gadi ya buɗe ta shiga, su ma suka bi bayan ta. Ta fito daga mota tana yawan mota su kallon raini, fitowa suka yi suna mamakin kamar su da juna. Tana ganin su ta kura musu ido ta kare musu kallo irin kallon sama da ƙasa, sannan ta yamutsa fuska. Su waye ku? Ta tambaye su a raini. Daidai lokacin da wata babban mace ta ƙaraso tana faɗin oyoyo Sultana, ganin su yasa ta yi tiris, ta ɓata rai. Su waye ku? A da ke Hinda ta ce mu ƴan uwan Sultana ne, don ko ba a faɗa ba ido ya tantance. Ku je ku nemi inda ƴan uwanku suke, ‘'yata ita kaɗai na haifa. Tsaki Hinda ta yi, na ga alama za ki rena mana hankali, mu kuma ba za mu jure haka ba. Zaro bindiga ta nuna matar da ita, ko ki faɗi gaskiya ko na ɗauke ki da wannan. Sultana ce ta sha gaban matar, dalla gafara malama, an ce ba a san ku ba dole ne? Daga kauye mun yi kama, sai dai ku harbe ni. Tsawa Hinda ta yi mata, tsafsan harbe ki, dan na ga alama baki da kunya fitsararriya. Matsa Sultana, kada su cutar min da ke, matar take magana. Tabbas Sultana ba ƴata bace, tsintarta ne ta fashe da kuka. Da kuka matar ta ci gaba da magana, please ki sauke bindigar. Jikin Hinda a sanye ta sauke bindigar. Ku ƴan uwan Sultana ne, ku shigo ciki. Ta yi gaba tana zubar da kwalla, suka bi bayan ta dukkan su jikinsu a matuƙar sanyaye. Falon baki ta musu masauki ta kawo musu kayan motsa baki, dukkan su babu wanda ya marmarin taɓa kayan, zuciyoyinsu sun kwaɗaita da san jinya akai aka haihu a ragaya. Sultana tana zaune idan ta yayi jajir ta haɗa kanta da gwiwa, san bata san inda kanta yake ba saboda tsabar rudin da ya ruɗa mata ƙwaƙwalwa. Matar ta fito hannunta ɗauke da jaka karama har yanzu kuka take. Ta zauna a falon kusa da Sultana. Sannan ku da zuwa bayan Allah. Suna na Hajiya Aisha. Sultana ba ƴata bace. Na tsince ta a Abuja a lokacin da na je ziyarar ganin ƴan uwan mamana a shekarar 1996 a watan Disamba. Na ɗauko ta muka dawo nan da zama, wannan shine kayan da na tsince ta da su. Sannan da wannan awarwaran ta ɗauko musu da kuma wannan barimar har da takardun haihuwarta, wanda na ya tabbatar min da kwanakin ta 40 a duniya. Na yi kuka sosai akan wannan rashin imani da aka aikata wa wannan jinjira. Mahaukacin kuka Sultana ta saki, su kansu Jeni da Hindu kuka suka sa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Hindu ta ce wannan wace irin uwa ce mai watsar da 'ya'yanta. Wani kallo na razana Hajiya ta yi musu, ban gane ba. Yadda ta watsar da Sultana haka ta watsar da mu. Wani salati Hajiya ta sake cike da mamaki da mugun ta'ajjibi. Wannan ya tabbatar min da mahaifiyar mu 'yan Najeriya ce. Ya zama dole mu binciko ta a duk inda take. Haka ne 'ya'yana, Hajiya ta faɗa, Ubangiji Allah ya sa a dace. Amma zan so na ji dalilin da zai sa ta watsar da ku. Abin mamaki shine shekara ɗaya ta watsar da mu, ta kuma watsar da Sultana, ita kanwar mu ce. Wannan abu dole ya ɗore kai. Haisam cikin matuƙar tausayawa ya ce wallahi ni kaina na rasa warware wannan lamari. Abu sai ka ce wani labarin fim ko novel? Cikin jin haushi Sultana ta ce bana jin ko a Nobel an taɓa wannan ɗaurin gwarman. Haka suka ci gaba da tattaunawa zuciyoyinsu cunkushe da kunci. Kwanansa 8 da dawowa Najeriya, abin da yake ba kowa mamaki shine yadda ba sa iya zama waje ɗaya da junansu sai sun yi faɗa. Suna sauka a gidan Hindu da ke GRA, Sultana ta kalli Hindu, wannan gidan na waye? Jennifer ta ce gidan Hindu ne. Tsaki Sultana ta yi, kin ga baki na tambaya ba, haɗe da galla mata harara. A kubula ta ce kuma na baki amsa, ki ɗau mataki. Hindu ta ce gidana ne. Ya matsa fuska Sultana ta yi, dama sai ke ɗin. Ban gane sai ni ba, me kika mai da ni? Sai ma an faɗa, ‘yar daba ‘yar zaman kanta karuwa, ta ja tsaki. Wani wawan duka Hinda ta kai wa Sultana, ni ce karuwa? Ta rufe ta da duka. Da sauri Jeni ta tunkuɗe ta daga jikin Sultana. Wannan wace irin masifa ce? Jeni ta faɗa. Ku ba mu da masifa ɗaya mana. Haba. Sultana, me yasa baki da kunya? Tsaki Sultana ta ja. Ƴaƴan karuwa har kunya gare su? Sororo suka cike da mamakin maganarta, ta miƙe tana haki saboda dukan da Hinda ta yi mata. Kwakwalwar kifi gare ku, idan mamanmu ba karuwa bace wace ce? Hawaye ya zubo mata, wace mace ce za ta dinga watsar da 'ya'yanta haka barkatai? Kuka Jennifer ta sa, tabbas haka ne akwai lauje cikin naɗi. Muddin na ganta sai ta min bayanin da zai sa har ta dinga wullar da mu a bola. Hindu ta ce wallahi wallahi duk da tana uwar mu wahalar da na sha daga ran da ne sai na hukunta ta. Sultana ta amshe da naku duk mai sauƙi ne, duk ran da muka haɗu shaƙe ta zanyi kowa ya huta. Dukkan mu babu wanda ba shi da tabo. Ke ta nuna Jennifer kafira, ke kuma yar daba, ni kuma fitsararriya. Ta dalilin fitsara ta har sai da aka taɓa harbin hajiyata. Allah ne yasa tana da sauran rayuwa. Kai da ji ka san ba uwa arziki ce ta haife mu ba. Haisam ne ya ƙarfin halin katse su. Ku yi haƙuri, ba kowace irin magana ake faɗa wa iyaye ba duk irin rashin adalcin da suka yi akan 'ya'yansu. Kaga malam, Sultana ta katse shi, saboda kai naka iyayen ba su wullar da kai ba? To ma ina ruwanka? Ni fa na tsani shishigi da cusa kai. Kai da wa'ancan banzayen sakar karanta nuna yaran Hindu, me amfanin ku akan rayuwarmu? Tsawa Haisam ya kwatsa mata fuskar shi a tamke, ki shiga hankalinki. A tsorace ta kalle shi, Allah ya baka haƙuri. Ke Hindu ki sallama wa'ancan garadan dan ban ga amfanin su ba.
Ba zan sallame su ba, idan ke baki ga amfanin su ba ni na gani. Tare ke gan mu, amana ce mai ƙarfi a tsakaninmu. Banza yar fashi kawai, kar Allah ya sa ki sallame su. Wanka mata mari Jenifa ta yi, ta fashe da kuka, Allah ya isa banza kafara, da gani ubanki katan ƙarni ne dan wallahi ban yadda uban mu ɗaya ba. Hinda ta ce da kin bani da ita na koya mata hankali, fitsararriya mara tarbiyya. Cikin jin haushi Jeni ta ce akwai mara tarbiyya irin ki? Hinda ta yi wa Jeni wani irin kallo. Kura ce za ta ce da kare maye? Ke baki ga mummunan taban jikinki ba na kafirci? Cikin kulwa Sultana ta ce wa Hinda dallacin ya safara koken ya fashi da makami. Duk kin fi mummunan tabo, mai kisa kawai. Ya isa Sultana, Jini ta kwatsa mata tsawa, mu ba sa'anninki ba ne. Tsaki tai, shekara 1 da wata 5 har wani girman arziki ne? Zaki buɗe bakin yanyan yanyan ke babba, ta kuma yin tsaki. Jini ta riƙe kirjinta, na tsane ku wallahi. Sultana ta ce na fi ki jin tsanar ku. Hinda ta ce ina jin kamar na kashe ku na huta. In na kalle ku wani irin bakin ciki nake ji na musamman. Ni ma haka Sultana ta faɗa. Jini ta ce ina jin kirjina kamar ya tsage saboda kiyayyar ku. Haisam ya ce inna lillahi, wannan wace irin masifa ce. Ya miƙe zan tafi gida dare yayi, gobe zan dawo mu tattauna wannan gagarumin matsalar. Daren ranar ba su yi bacci ba haka suka dinga faɗa da rigima da doke-doke. Karfe 3 na dare suna rigima da kyar yaran Hinda suka tsawatar musu da bindiga. Suna zaune a falo 4 na dare da wani abin, kowace ta yi tagumi, su kaɗai suka san me suke ji. Ɗaya daga cikin yaran Hindi ya ce madam, matsalar ku fa tana buƙatar masani. Da sauri ta kalle shi, bai wani irin masani? Akwai wani malami da na sani, in za ku yadda gobe tun safe mu je, dan gaskiya wannan lamari naku yana buƙatar irin su. Da sauri kowace ta amince dan abin ya ishe su sosai. Tun da safe suka tafi ko breakfast ba su yi ba, abin da ya ba su mamaki mutum yana cikin tsakiyar dokar daji. Suna zuwa boy wani ya yi jawabin abin da ya kawo su, ya dakatar da shi cikin jimami, ya ce al'amarin sa ya fi ƙarfi na. Abin da zan iya faɗa akan ku shine zargin da kuke wa iyayenku ba haka ba ne. Kun fito daga cikin wata zuri'a mai ɗimbin tarihi da kuma wata gagarumar baiwa. Yanzu haka suna cike da sanku da kuma neman ku. Al'amarin ku abu ne mai matuƙar haɗari. Kun yi kuskure wajen haɗuwar ku waje ɗaya. Tabbas da kun ci gaba da zama za ku iya kashe junanku saboda ƙarfin sihirin da ke tare da ku. Bayan an raba ku da iyayenku ba a ku ba, sai da aka bi ku da wannan asirin mai matuƙar wahalar karyawa. Ba zan iya karya wannan asirin ba saboda akwai amana tsakanina da bokan da ya wannan aiki. Abu ɗaya da zan muku shine na baku maganin da zai rage muku ƙiyayyar juna da jin haushin kanku da kuke yi. Wani kullum magani ya ciro ya watsa a cikin garshin wutar da ke gabansu, nan da nan hayaki ya turnike wajen. Suna shaƙa suka fara tari da atishawa mai ƙarfin gaske. Ya miƙo musu wani ruwa ya ce su zuba a ƙofar gidansu inda suke zaune, suka tashi jikinsu duk a sanyaye. A hanya ma sai da suka yi faɗin amma bai kai zafin na jiya ba. Suna zuwa suka zuba maganin a ƙofar gida, wani hayaki ya tashi mai ban mamaki. Suka shiga gidan suna mamakin abin. A falo suka tadda Haisam yana zaman jiran su. Da sauri Sultana ta yi wajensa. Sanda zuwa ya Haisam ta faɗa tana juya ido, da kira ya amsa da yawwa. Daga ina kuke Haisam ya tambaya? Wajen boka muka je. Sai a lokacin ya kalle ta da mamaki, boka ya maimaita, ta kwashe labari ta faɗa masa. Ya miƙe tsaye, me hakan? Ku mata me yake damun ku ne? Me yasa in kuka shiga masifa zuciyarku take bushewa? Kuma ta Allah mai iko ne akan komai? Ba zai yiwu ba. Kai boy one, ka je ka wanke inda kuka zuba maganin. Oga sorry amma fa wajen ya bushe, dan hayaki ne tashi kamar ba a zuba komai ba. Oh ya rabbi. Wallahi sai kun tubar wa Allah, wannan bai dace ba, ya saba wa shari'a. Sultana ce ta marere ce kai haƙuri ya yi sam. Tsaki bai kalli inda take ba, ku je ku fara istighfari, ya fice ransa a bace. Jenifa ta miƙe jikinta a sanyaye, ni ma kun ga tafiyata. Wani kallo Sultana ta yi mata, zuwa ina? Ta yi tsaki, inda kika aike ni. Ta yi ciki ta ɗauko akwatin da ta fice daga gidan ko sallama ba ta yi musu ba. Ta sauka daidai ƙofar gidan ta biya mai adaidaita sahu kuɗin shi. A zaune ta gashi akan bencin mai gadi. Tunda ta shigo yake mata wani irin kallo, hannun shi riƙe da ruwan siwi yana sha. Ta dan durƙusa a ladabce ta ce barka da hutawa ya Khalil. Bai ce komai ba sai taɓa baki da yi. Murmushi ta yi aranta haɗe da mugun jin daɗi, ta lamshe idanta tana jan akwatinta. Na yi missing ɗinka Mr. Kofi, ganin ka da na yanzu ya sa na ji farin ciki sosai, ta faɗa a ranta. Suwaiba ce ta rugo da gudu suka rungume juna. Barka da zuwa Jenifa, mun yi kewarki. Ina 'yan gidan ta tambaya. 'Yar gidan yayan momi ce ta haihu suka je ganin baby. Yaushe ta haihu? Ɗazu. Suna cikin hira ta ji ƙarar wayarta, dariya ta haɗa da nuna Suwaiba screen ɗin wayar. Suwaiba ta zaro ido. Muryar shi a sanye ya ce mata, ki kawo min kofi yanzu nan. Ta kashe suka yi dariya sannan ta miƙe suka jere zuwa kicin suna hira. Daga dawowa ta da kofi zan fara. Da gaggawa ta haɗa masa ta kai masa yana da nadannan wayar shi. Ta sunkuya ta ajiye za ta fita ya ce mata zo nan. Ta saki numfashi ta zauna. Ina kika je kuma da izinin wa? Edo na je da izinin mama. Oke, tashi ki je. Ta miƙe, kinga, ya ce mata. Kina da abin da zaki ce ne? Eh ta amsa masa. Dago kai yana murmushi. Ina jinki. Muryar tana rawa ta ce ina so zan musulunta. Wullar da wayar hannun shi da sauri ya karaso kusa da ita. Zaki musulunta? Kai ta daga masa, yayi dariya na jin daɗi ya riko hannunta duka biyu haɗe da rantsa ido. Kana gani ka san na jin daɗi ne. Ciro ƙofar aka yi jidda ce, ganin su haka da ta yi ya sanya ta kwalla ihu, haka ne ya janyo hankalin su momi da suka dawo a tare. Da sauri suka yi wajen, abin da suka gani ya ba su mamaki, Khalil riƙe da hannun Jenifa. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 7. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana share na labaran a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.